Yau Asabar, 3 ga watan Hijja, bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1443, wacce ta yi daidai da 2 ga watan 7 ta miladiya 2022, muke ci gaba da wannan karatu da fatan Allah ya samu dace. Za mu tashi babul amali fil mashi ila al-Ka'ba. Wannan babi zai mana bayani ne akan watan alwashin da mutum zai yi zuwa ɗakin Ka'aba. Shin a iya yi mutum ya nufa wajen wani ibada yi alwashin cewa zai yi wannan? Shi ne Imam Malik zai mana bayani a kan nan. Malik ya ce wa hadathni an Malik wa hadathni Yahya an Malik anna ahsana ma sami'tu min ahli al-ilmi كالرجل يحلف بالمشي إلى بيت الله أو امرأة فيحنث أو تحنث، إنه إن مشى الحالف منهما في عمرة فإنه يمشي حتى يسعى بين الصفا والمروة، فإذا سعى فقد فرغ. وأنه إن جعل على نفسه مشيا إلى الحج فإنه يمشي حتى يأتي الكعبة، حتى يأتي مكة، ثم يمشي حتى يفرغ من المناسك كلها ولا يزال ماشيا حتى يفيض. Wannan athar Ubaidullah Laifi ya karɓo daga Imam Yahya, Yahya ya karɓo daga Malik. Malik ya ce anna ahsana ma sami'tu min ahli al-ilm, watan mafi kyawun abin da na ji daga malamanmu, malaman Madina, wanda su ne mazawa ilimi, fin rajul, wata mas'ala ne aka ce ga mutum ya halifu bil mashi ila baitillah, wanda ya rantsuwa akan cewa zai tafi ɗakin Allah, wata zai je Ka'aba yi bautar Allah. Aw imra'atu, ko kuma a'a mace ce ta irin wannan rantsuwar, a fa yahnasu aw tahnasu, bai can ya zo yayi wannan rantsuwan ko ta yi wannan rantsuwan kuma sai ai kari. Menene kari? Ya rantse zai je bai je ba, ko ta rantse za ta je ba ta je ba. Allah malai ke cewa annahu in mashal halifu minhuma fi umratin, idan wannan wanda ya rantsuwan ya zama da ya je ma ɗakin Ka'aban nan fi umratin, a cikin aikin umra, fa innahu yamshi hatta yas'a baina Safa wal Marwa, watan zai je ne sai ya gabatar da aikin umran shi cikakke kamilan, domin in ya sa'ayi ya Safa da Marwa, umra ta ƙare daga nan. Fa idza sa'a, in yi wannan, qad faragha, ya gama kenan. In ya samu ya je umra, ya rantsuwa zai je bai je ba, kuma sai ya zama na gashi ya samu zuwa umra sai ya je, to wannan ya ɗauke mishi wancan nauyi da ke wuyan shi. Wa annahu in ja'ala ala nafsihi mashyan fil Hajj, in kuma ya sanya ma kanshi alwashin menene, tafiya ne ya zuwa aikin Hajj, fa innahu yas'a hatta ya'ti Makka, wannan yalzumuhu, sai ya tafi har ya zuwa garin Makka. Thumma yamshi hatta yafruga min al-manasik kullaha, haka nan zai je sai ya ba da wannan, wata sai ya sauke wannan bautan Allah da yake kan shi gaba ɗaya. Wala yazalu mashiyan hatta yafid, haka nan zai je in ma a kafan ne sai ya je hatta yafid, har sai ya yi tawafin ifada. Duk waɗannan ayyukokin haji, tun da daman ya yi ma Allah alwashin zai je aikin haji ne, kila mazaunin kusa da wajen ne, yi haka kuma ya ce a ƙasa, to wannan ya wajaba a gare shi. Ina fata an fahimta. Nan malamai sun yi bayani kan cewa duk wanda ya yi alwashin zai yi abu na nuzuri, to dole ne abin da za ka yi alwashin nan nashi ya zamo ibada. Amma in ba ibada ba ne, bai zamo alwashi ba.
Na fata an fahimta. Alhafiz Ibn Abdulbarr yana daga cikin wanda ya faɗi wannan. Sannan duk wanda ya ce, Imam Malik ya ƙala Malik, wala yakunu mashyun illa fi hajjin aw umra. Mutum ba zai zo ya bakanci tafiya wani waje a ƙasa ba, ba ce sai ɗayan biyu, ko a hajji ko a umra, ko a hajji ko a umra. A nan ne za ka ji cewa watan menene yake ba, a nan ne ya halasta mutum zai mene, zai taka ya ce zai je. Amma in ba hajji ko umra ba, ba inda aka ce mutum ya alwashi sai ya taka musamman ya je nan kuma da nufin ibada, ba a yadda ba. Na fata an bayyana. Daga nan ne Alhafiz Ibn Abdulbarr, Allah ya kara masa yarda, yake cewa to don haka al'umma su sani ba a yin tattaki ya zuwa ga ko'ina alwashi in ba a abin da yake ibada ba ne, shari'a baya yarda da shi, bai zamo alwashi ba. Ina fatan an fahimta. An gane? La. Nan malaman musulunci sun yi bayani. Daga cikin ka gani? Tashi da mutane, duk hankali ya tashi. Wallahi ina karatun ne ban san abin da nake yi. To, Ɗahiru nawa ne, tun hantsi ya fita gida, waya a rufe. Matsala ta mene, ta nuzur, suna da mahanga. Wasu malaman suka ce mutumin da ya yi nuzuri ya ce zai je ya bauta ma Allah a waje kaza, irin Makka ko Madina, kaga wajen ibada ne. To in ya gaza zuwa, mene hukunci? Wasu malaman suka ce a wajen Abdurrahman ibn al-Qasim, Allah ya ƙara masa yarda, shi a wajen shi bai zama yana wuyayen shi ba, ya kafaratul yamin, kafara na rantsuwa. Kuma daman Alƙur'ani ya gaya mana yadda ake kafara na rantsuwa. La yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Fa kaffaratuhu it'amu 10 masakin min awsat ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyamin aw thalathati ayyam. Ina fata an fahimta. Kaga ko dai ciyar da miskinai 10 ne, ko ya mene, ko ya azumi. Wannan fatawan wane? Ibn Qasim. Amma banda Ibn Qasim, a malaman mazhaban Imam Malik, a almajiran shi kaf ba wanda ya saba akan cewa duk wanda ya bakanci aikin haji irin wannan ko umra, to yana nan a wuyayen shi, kafara ba zai ɗauke shi ba. Shi ma a wani riwaya da aka ruwaito, da ya zo sai da ya ce ma ɗan shi Abdurrahman ibn al-Qasim, yana da ɗa ana kiran shi Abdussamad. Shi wannan babban malamin Abdussamad shi ne ya bakance irin wannan, sai ya rasa mafita. Da aka zo sai aka tambayi wane? Sai aka tambayi Imam Malik, Allah ya ƙara masa yarda. Imam Malik sai ya ce yana wuyan shi. Shi kuma baban shi Abdurrahman sai ya ce bari in maka fatawan da Laisu bin Sa'ad ya yi. Ya ce Laisu bin Sa'ad ya ce wanda ya bakance irin wannan, ya ce sai na je aikin hajji a ƙafa a yanzu, zai yiwu mishi? Ba zai yiwu ba. Laisu bin Sa'ad ya ce kafarar rantsuwa zai yi. Amma fatawan Imam Malik da almajiransa, aikin hajjin nan na nan a wuyan shi. Sai dai mafi sauƙi kila abin da za su sauƙaƙa masu ce to ya biya a je a jirgi. An sauƙaƙa mishi wannan. An gane? To amma shi sai ya ce ma ɗan nasa Abdulsamad, zan amsa maka fatawa da fatawan Laisu bin Sa'ad, amma duk ran da ka ƙara kamanta wannan, to fatawan Imam Malik zan amsa ma da shi. Kaga kenan fatawan Imam Malik bulala ne ga mai ganganci. Ina fata an fahimta. To wannan abin da yake nuna mana kenan, wannan kenan ba zan zo in ce na yi alwashi Zan tashi daga nan zuwa garin malamina, kuma ya zamo ibada. Ina fata an fahimta. Dole inda za alwashi ba a yin shi sai a ibada. Sannan kuma ba a yin alwashi ga wani waje, wani mahalli, face mene? Aikin watan Makka ne ko Madina, wajen da ake bautan Allah, aikin hajji ne ko umara. An gane? An gane? To Allah ya sa mun dace. Kenan mutum yanzu ya ce zai yi ya zuwa wajen wani misali, wani gari ko kuma wani waje, wani masallaci, bai inganta ba. Daman kana da hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa la tushiddu rihala illa ila thalathati masajid. Kada mutum ya ce mene, ya ɗaukan makan shi, ya ce zai nannaɗa kayan shi zai je ziyara na musamman masallacin shehu wani ko Ustaz wani ko malam wani ko wane ne wannan. Sai dai ba laifi, shari'a bai yadda ba, sai masallatai uku: masallacin Ka'aba, harami kenan, ko masallacin Annabi Muhammad, ko masallacin Baitul Maqdis. In ba waɗannan ba, ba inda aka ce ka tashi musamman ziyara ga wannan wajen. Sai dai ka samu ka ce bari in tashi musamman in je ziyarar shi, ko yana raye ko yana mace, babu laifi wannan. Na ba ta fahimta, amma ba masallaci ba. An gane? To Allah ya sa mun dace. Wannan ya ce babu ma la yajuzu nuzuru fi ma'asiyatillah. Wannan zai mana bayani kuma akan abin da bai halasta a matsayinka na al'ummar musulmi kai bakance akan abin da yake saban Allah ba. Ko da kai kayi itikadin, ka kudurta cewa ibada ne, in ya zama na saban Allah ne, to ko kayi ya zama banza. Ka samu ka saba, kila da kayi kana zaton ibada ne, sai bayyana maka bai saban Allah ne, za ka iya watsi da shi. An gani? Saboda wannan asar ɗin. Ubaidullah Allaithi ya ce haddathani Yahya an Malik an Humayd bin Qais an Thawr bin Zaid ad-Diyali أنهما أخبراه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأحدهما يزيد في الحديث عن صاحبه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى رجلا قائما في الشمس فقال: ما بال هذا؟ قالوا: نذر ألا يتكلم ولا يستظل من الشمس ولا يجلس ويصوم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مره فليتكلم وليستظل وليجلس وليتم صيامه. الله، صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wannan hadisi Ubaidullah Laithi ya karɓo daga Imam Yahya, Yahya ya karɓo daga Malik, Malik ya karɓo daga Humaid, Humaid ya karwaito daga wane? Qais. Qais shi kuma nan Humaid ibn Qais, shi kuma da shi da wane? Da shi da Thawr ibn Zaid ad-Diyali. Waɗannan su biyu sun ce annahuma akhbarahu an Rasulillah, an ba su labari ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ahaduhuma yazidu fil hadisi an sahibihi, wani su kuma yakan ruwaito hadisin ma daga malaminsa ko kuma abokin karatunsa, ya ce mai anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ra'a rajulan qa'iman fi shams. Wata rana manzo Allah ya ga wani mutum ya tsaya kyam a rana. La faƙala, sai ya ce: ma balu hada? Me ya samu wannan, lafiya? Ina fata an fahimta. Wannan a riwayar Imamu Malik. Amma a riwayar Alhafiz Bukhari a cikin Sahih Jami' ya ce manzo Allah yana cikin huɗuba ne kawai sai ya ga mutum kyam a rana, ya kasa me yake nufi. Fa qala, manzo Allah sai tsaya da huɗuba ya tambaya: fa ma balu hada? Sannan me ya same shi irin wannan tsayuwar nashi da alamun lafiya? Faƙalu, sai suka ce: nazara alla ya takalla, ya yi alwashin ba zai taɓa yin magana ba, wala yastadilla, kuma ba komin zafin rana ba zai shiga cikin inuwa ba. Allah mina shams, wala yajlisa, kuma ba zai taɓa zama ba, kuma waya suma, gashi kuma yana azumi. La Cewa yayi ba zai taɓa magana ba, ba zai tsaya a zafin rana, ba zai kuma taɓa zama ba. Komin daɗe wanda manzo Allah zai yi har ya fito, har ya huɗuba, har ya gama, a riwayan Bukhari da shauransu, sai manzo Allah ya gama wannan sannan zai zauna, kuma gashi na azumi. La faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma annabin mu ainihin rahmatin rabbaniyya, yana ganin shi me ya ce mishi? Manzo Allah me ya ce mishi? Murhu falyatakallam. Ku ce na ce magana, ba dai alwashi ne yayi ba, yayi ma Allah. Ku ce ni na ce yayi magana, yayi magana. Ko ba sai na gama huɗuban ba. Wal yastazilla, kuma do Allah ya tashi a rana ya koma inuwa. Innama ana rahmatun muhda. Annabi Muhammad rahma ne. Ina fatan an fahimta. Yace ku gaya mishi ya shiga inuwa, wal yajlis, kuma in ya shiga inuwa ma ya zauna. Ga magana, ga shiga inuwa, ga shi kuma a zaune. Ba shi kenan ba. Yana ganin ba wanda ba ya kai, ba wanda zai iya kwatan shi ne, to an ƙwace shi daga Allah, an ga nan an ƙwace shi, an koma da shi daga ni'ima ta Allah. Allah manzo Allah sai ya ce to kun ga waɗancan abubuwa ukun da yayi, manzo Allah ce sai ya ce amma wal yutimma siyama, azumin ya fara ko to ya cika sa azumi. Me yasa? Malaman shurahul hadith suka ce me yasa? In kuka lura waɗannan haƙoƙin guda uku da manzo Allah ya ce ya magana, sannan ya shiga inuwa, sannan ya zauna, haƙoƙinsa ne, ba su da alaƙa da haƙoƙin Ubangiji. Kuma dukansu bakance a cikinsu kuskure ne, ba a bakance a waɗannan ababen domin ba ibada ba ne. Na fata an fahimta. Amma azumi fa haƙƙin Allah ne. Sai manzo Allah ya ce a'a, bai ce ka ya ɓata azumin ba, sai ya ce ya cika sa azumin. Saboda me? Thumma atimmu siyama ila layl, ku cika azumin ku ya zuwa dare. Yana ɗaya daga cikin dalilan malaman mazhaban Imam Malik suka ce duk wanda ya saba ya lalata azumin nafila da gangan sai ya biya. Saboda ga manzo Allah ya bai ce ma wannan mutumin ya ije azumin ba, duk da gashi yayi nuzuri ne irin wannan, sai ya ce a'a, ya cika sa azumi. Haka duk wanda ya ɓata azumi da gangar, a'a, ya mai da wani. Ina fata an fahimta. A fatawan mazhaban Imam Malik na sadan mu Malikiya ridwanullahi alaihi. Ina fata an fahimta. Saboda ga manzo Allah ya ce mishi ya timma siyama. Ina fata an fahimta. Kenan kaga wannan nassin hadisi yana koyar da mu me? Ba a yin bakance da abin da ba bautan Allah ba. Duk abin da yake kai maslaha ce taka ko na wani, in kai bakance da shi kayi makanka, kayi aikin kawai. Bakance ana yin da abin da zai zama ibada. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma yustafadu min alhadith, daga cikin abin da yayi, addinin musulunci sauƙi ne ba tsanani ba. Ka shiga rana ka kafa da kanka da wane ne, duk bai zama bautan Allah. Kamar yadda muke ganin wasu wani lokaci, wasu shekaru nan, za ka ga wasu su zo su tsaya a kan hanya. Wani lokaci ruwa ya zo, duk ruwan da za a yi, a ce ai ana jiran malam ne, malam ɗin ma kila ko Kaduna bai kawo ba. Tun safe wani kaga bai ci ba bai sha ba, yana tsaye a yi ruwa, amma kaɗa ruwa ya mishi ɗan banzan duka, ga sanyi na kama shi, wai yana jiran ne sai malam ya zo ya wuce. Shi ya ɗauka ma kanshi harus ne wannan. To ba addini ba ne wannan, ba addini ba ne. Ga wani Allah ma ya ɗauka ma manzo Allah ya ce a ije, nema lafiyanka, nema lafiyanka, ci abinci, yi menene, nema lafiyanka, shiga inuwa, zauna da shauransu. Allah tana wanda za ka yi mutum ɗan uwanka wanda kila ma baka sani ba, kila kai a wajen Allah shi sai ya zama da shi mabiyin sai ya fi malami. Ba ruwan Allah da wannan. Allah shi na duba zuciyar.